Bayan sanar da ni cewa zan gabatar da karatu a wannan masallaci, na tambaya da akwai wani maudu'i ne da ake so ne magana a kai, sai malaman suka ce an bar min ƙofa a buɗe na yi magana a kan abin da ya dace. Sai na ga cewa babu abin da ya fi dacewa irin na karanto ayoyi na Alkur'ani mai girma da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce zan ɗauki matashiya da jagora akan ayoyin da zan karanto da hadisan da zan karanto. A manuniya a gare ni shine wani hadisi wanda wani tabi'i ya ruwaita kamar yadda ya zo cikin Sahihul Imami Muslim. Hadisin wani tabi'i amintacce cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda suka yi karatu a hannun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai suna Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba. Wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba tabi'i ne mai girma cikin manya-manyan tabi'ai. Shine yake cewa dakhaltul masjida fa idha Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma jalisun fi zillil Ka'aba. Barin karanto na fassara sai mu dawo daga bani fashin baki. An Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba qala, wannan tabi'i ya ce, dakhaltul masjida, na shiga masallacin Ka'aba, fa idha Abdullahi ibn Amr ibn al-As jalisun fi zillil Ka'aba. Kwatsam sai na ga wannan shine idza al-fujaiyya. Shiga masallacin Ka'aba da zan yi, kawai idona sai ya fada kan Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma yana zaune a cikin inuwar ɗakin Ka'aba. Wannasu mujtami'una alaihi, mutane sun taru sun kewaye wannan sahabi Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Fa ataituhum, nima sai na zo, fajalastu ilaihi, na zauna a wannan halka ta karatu yadda na ga sauran mutane sun zauna. Faqala, sai wannan sahabi ya ce, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi safarin, a wata tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Fa nazalna manzilan, sai muka yada zango a wani wuri. Faminna man yuslihu khiba'ahu, sai sahabbai, kasan matafiya a irin tsarin tafiya na da, da aka yada zango sai mutane kowa ya fara abin da ke gaban shi. Wannan yana gyara tantin shi, ana kafa itace, ana ɗaura igiya, ana jan tamfal. Wa minna man yantasilu, wani man yantadilu, wani kuma daga cikin mu ya koma gefe yana koyan seti da kibiya. Wa minna man huwa fi jashrihi, cikin mu kuma wani yana da yan awaki. In aka ce aljashar shine bisashe, in an ce bisashe ƙananan dabbobi, awaki da tumaki. To cikin mu kuma wani yana can ya tafi wurin yan awakin shi yana kiwo. Sahabbai an yada zango, kowa ya bazama yana yin abin da ke gaban shi. Iz kwatsam sai muka ji nada munadi rasulillah, sai wani mai shela daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ji muka yana shela yana cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, yana cewa jama'a ku tattaro, ku tattaro, za a yi sallah. Fasta ma'ana sai muka taru ila rasulillah, zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara faɗa mana wata huɗuba mai shigan jikin duk wani mumini. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu lam yakun nabiyyun qabli, lalle yadda sha'anin yake ba a taɓa yin wani annabi da ya zo kafin ni ba, illa kana haqqan alaihi, face haƙƙi ne akan wannan annabi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Wajibi ne wannan annabi sai ya nuna wa al'ummar shi duk wani abin da ya san cewa shine alkhairi a gare ta. Babu wani abu na alkhairi face annabi ya nuna wa al'ummar shi wannan abun. Wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, kuma babu wani abu na sharri.
Face wannan annabi ya nuna wa al'umma shi cewa ku guji kaza, sharri ne. Wa inna ummatakum hadhihi, annabi ya ce kun ga wannan al'umma tamu ta musulmi, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, Allah subhanahu wata'ala ya sanya kuɓuta na wannan al'umma, kubutatta yana farkonta ne. Kaga zamanin sahabbai ba fitina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bangonsu. Duk lokacin da wata rigima ta taso, wurin shi za su yi, suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun samu babban bango, nan za su jingina, ba za su taɓa faɗuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine marja'insu akan dukkan komai. Tabi'ai suka zo, tabi'i tabi'ina suka zo. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna ummatakum hadhihi, lalle kaga wannan al'umma tamu ta musulunci, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, Allah ya sanya zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuɓuta da duk wani kafirci da wata shubuha da wata bid'a da kasancewa akan aqida miƙaƙƙiya ingantacciya, ibada ta sunna ingantacciya, babu karkacewa, yana farkon wannan al'umma ne. Sannan ya ce wa sayusibu akhiraha bala'un. Annabi ya ce a ƙarshen wannan al'umma bala'i zai samu al'umma daga ƙarshe. Ya ce wa umurun tunkirunaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi ta yin wa'ansu abubuwa wanda idan kai mumini ne za ka ga wannan abun fa ba addinin Allah ba ne, bai dace da musulmi ba. Wata jiwa fitnatun, ana nan ana nan fitintunu za su fara yin yawa a ƙarshen zamani. Fayuraqiqu ba'daha ba'dan. Idan ana cikin wata fitinar, idan mutane suka ji jiki, idan aka matsa gaba wata fitinar ta zo, sai ka rena fitinar da aka yi a baya. Idan ana nan aka ƙara matsawa gaba, sai ka ji mutane suna cewa dama dai jiya ne. In aka ƙara matsawa gaba, sai ka ji ana cewa kai ai zamanin da ya wuce ya fi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana haka. Ya ce wata ji'ul fitina, ana nan ana nan wata fitina za ta zo. Fa yaqulul mu'minu, sai ka ji mumini ya ce hadhihi muhlikati. Mumini zai ce wannan fitinan ita ce ƙarshe na, ba zan sha ba. Summa tankashifu, ana nan ana nan Allah subhanahu wata'ala mai rahama sai ya yaya wannan fitina. Wata ji'ul fitina, wata fitinar ta ƙara zuwa. Fa yaqulul mu'minu, mu'mini ya ƙara cewa hadhihi hazihi, gatanan gatanan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahabba an yuzahzaha anin nar, duk wanda yake so a nisantar da shi daga wuta, wa yudkhal aljanna, a shigar da shi aljanna, falta'atihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ya tabbatar da cewa mutuwar shi ta zo me yana mai imani da Allah da ranar lahira. Wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, ya tabbatar yayi wa mutane mu'amala irin mu'amalar da shi ma yake so a yi mai. Wa man baya imaman fa atahu safqata yadihi, duk wanda ya mubaya'a ga wani shugaba, ya miƙa mai hannu, ya bashi amana, wa samarata qalbihi, ya bashi ƴaƴan itatuwan zuciyar shi, falyutihi, to ya mai da'a in istata'a, gwargwadon iko. Kar a fito a yi tawaye. In kana ganin wani abu ne na rayuwa ya tsanani da zai sa ka yi tawaye, a jira a ga abin da zai biyo baya, la'alla fitinar da ke tafi ta fita yanzu. Allah ya tsare mu. Falyutihu in istata, gwargwadon iko kai da'a ga shugaba. Fa in jaa akharu yunazi'uhu, idan wani ya zo zai jayayya da shugaba, fadribu unuqal akhar, wancan wanda ya zo zai raba kan al'umma, annabi ya ce a haɗu a yaƙe shi dan al'umma ta zamo ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah. Da na ji wannan hadisi, in ji Abdurrahman ibn Abdurrabbil Ka'aba, fadanautu minhu, sai na matso kusa da Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Fa qultu lahu, sai na ce me an shiduka Allah, ina haɗa ka da Allah, anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi Kai ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa ahwa.